Akwai ra'ayoyi mabambanta a kan matsayin jagoran Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasar Arewacin Najeriya. Masana siyasa da masu sharhi na ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta a kan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma rawar da yake takawa a siyasar Arewacin Najeriya. A yayin da wasu ke kallon Kwankwaso a matsayin ɗaya daga cikin manyan jagororin Arewa da ke kare muradun yankin, wasu kuwa suna ganin cewa matakan da yake ɗauka a siyasance suna taimakawa wajen rarraba ƙuri'un yankin a lokuta daban-daban. Masu goyon tsohon gwamnan na jihar Kano sun bayyana shi a matsayin ɗan siyasa mai kishin Arewa wanda ya shafe shekara da shekaru yana fafutukar ganin yankin ya samu ci gaba ta fuskar ilimi, tattalin arziki da shugabanci na gari. Suna kuma nuni da irin ɗimbin magoya bayan da yake da su, musamman a yankin na Arewa, a matsayin hujjar karɓuwarsa ga al'ummar Arewa. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa matsayinsa a wasu zaɓuɓɓuka, musamman yadda bai mara wa 'yan takarar da suka fito daga yankin Arewa baya ba, ya taimaka wajen rarraba ƙuri'u. Wasu daga cikinsu na zargin cewa yana amfani da wannan dama ne yana yi wa 'yan jam'iyyar adawa aiki, ba wai yankin Arewa ba, zargin da magoya bayansa suke ta musantawa. Masana harkokin siyasa sun ce irin waɗannan saɓanin ra'ayi abu ne da yake faruwa a lokaci zuwa lokaci a dimokuraɗiyya, inda kowane ɗan siyasa ke da magoya baya da kuma masu adawa da shi. Sun kuma ce abin da ya fi muhimmanci shi ne a auna ayyuka, manufofi da kuma tsarin jagorori bisa hujjoji maimakon ra'ayi da bambanci. A yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen siyasa ta shekara ta 2027, ana sa ran muhawara kan rawar da manyan jagororin Arewa, ciki har da Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, za ta ci gaba da kasancewa cikin manyan batutuwa da al'amuran da ake tattaunawa, musamman ci gaban Arewa da kuma al'amuran da suka shafi siyasa.